الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da muna littafin Samar Dani na Risala ta Ibn Abi Zaid, shi muke karantawa, shine asalin littafin da muke karatu. Kuma muna maganar rabon gado ne. Ilimin rabon gado yana da wuya ko? Shine farkon ilimi da za a fara ɗaukewa, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ilimi ya tashi ba shi ba, kawai dai wanda suka san shi zama scanty, very few, sai can da can da can da can. Don haka mu daddage mu rirriƙe shi ko? Daddage mu rirriƙe shi. Mun yi nisa ga risala, to muka samu wani littafi da ake ce ma Taysir Fiqh al-Mawarith. Taysir Fiqh al-Mawarith, sauƙaƙa fiqhun rabon gado. Ya ɗan yi elaborating abu, ya bubbuɗa shi yadda yake a cikin risala. To yawanci ma duk mu wuce nan, wadda yana da kyau tun da ya faɗaɗa shi ga bayani, sai muka dawo muna bin shi har inda muka kai ga mun kai inda za mu koma ga littafinmu na Samar Dani, insha Allah bi iznihi ta'ala, sai mu koma can. Wannan shine abin da muke akai. Wancan sati mun dubi masu gado daga cikin mazaje da masu gado daga cikin mata, sannan kuma dalili da Ƙur'ani da kowa ke yin gado da kuma rabon da ya kamata ya samu. Shi gado Allah ne ya raba shi da kansa. Yasa nake tausayin masu faɗa da rabon gado a cikin jahilan musulmi, saboda ya je university ya yi wani karatu, addini ma ya ce religion is the opium of the masses, ko haka ya ce ko Karl Marx ne ko yalla bai Karl Marx ne ko ce the opium of the masses. Kaga addini da kake ganin shi nan, to cocaine ce mai ruɗa da talakawa. Eh, haka ya ce kafiri Karl Marx. To haka dai ake koya masu. Wasu iyayensu ma wasu limamai ne a nan arewa, suka je jami'a suka samu na theories, sai zo sai su ruɗe, sai zo suna faɗa da addini kuma. Domin wanda ya ce religion is the opium of the masses, kaga sai a hankali ko. To haka sai su zo kuma suna suka rabon gado, dan me za a yi kaza, dan me ba a yi kaza ba, dan me za a ba namiji kaso biyu, dan me za a ba mace kaso ɗaya. Su kuma na yan feminism, masu yancin da saukar yancin mata. Ko addinin musulunci ba wanda fi shi ba da yanci ga mata ko? Duk abin da kaga yayi na kare mutuncin mace ne. To kuma Turawa suna son mata su yi gwagwarmaya, a fito shoulder to shoulder sai da maza. Da wani abin mamaki, kila kawai kai shekara 8, na ga wata mace na tuka train a Switzerland wajen ƙarfe 2 na dare. Kaji mace tuka train ƙarfe 2 na dare a train station. Ta hito sai na ga mace ce tuka, na ce wonderful. Yana wahala malam, ƙarfe 2 na dare ba ta yi bacci ba, tana tuka train. To haka suke so duk mata su yi ta wahala, su lalace, su kaskanta, su ma su wulaƙanta ta wahala kamar da ko da aka baku suna yi ba ko suna tuka train da Dangote ba mace, duk da wahala ce ai ko haka ba kama suna yi da me, da mota ko da me?
Adama shi ne wanda mai kafa.
Kawai shi makawa biyu ko musulma yawa. Mana maganin musulmai ne, mana maganin musulmai ne. Sai dai na ga wani abun mamaki a Makka, a Shahar Masur 2023. Ina zanne haka bayan sallar asuba, mun hito da ɗan duhu duhu, jijjihi ake ce masa.
Ina tsaye bakin titi, sai ga wata mata tana neman fasinja. But I think ba Misra ce. An su ne komi komi kango da Misra ba. Na ce mata haram. Ta ce haram ne ma, na ce eh, haram. Kusan haka suke talla ko? Za ka je harami ne? Ya ce zan je harami. Na ce nawa zan biya? Sai ta faɗi kuɗi. To ni ba na son in je, ina son in tabbatar ne. Sai na sauke kuɗin. Sai na sare ƙwarai, sai ta ƙi yadda ta wuce. Na ce oh, iko sai Allah. Da na gaya wani malami, sai ce ai da ka shiga kun je haramin ka ƙara tabbatar. Na ce ai wannan ma ya isa, ba sai na je ba. Na ce wannan ya isa, ba sai na je ba. 2023. To haka dai abubuwan suke. Shi ne suke son mata su yi ta wahala. Kai da aka ce kai ka ba haƙƙinka, kai ka rijal qawwamun 'ala nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Ba haka Allah ya ce ba? An fifita maza akan mata. Amma su sai suke su yi goyayya shoulder to shoulder. Su ta wahala malam. Duk Turawa ba haka suke ba? Duk Turai haka ake ko? Kowa ya to a ta wahala. Rana ka je ka ci ko sandwich ko a ci mi sunan shi, a je McDonald's inda suke saye, duk manyan ƙasashen Turai suna nan. Eh, a ta wahala malam. To kaga ko nan ba mata musulmi suna wahala ko? Eh, komai a ta fama da su. Allah sawaka. Don haka addinin musulunci ya sa dokoki, ya shimfiɗa dokoki. Inda ya kai musulmi ne kana son musulunci, dole ka bi. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Al-islamu al-istislamu wal inqiyadu lillah. Jawo ka miƙa wuya, al-istislam, miƙa wuyanka kaman ka ɗaura igiya ka ba da. Ka ce Allah ni bani da komai na wasu yadda kace. Shi ne musulunci. To da ka fara sanya exception, to ya aka yi kaza, aha, to shi kenan. Ka zama yaron Turawa masu faɗa da addini. Da ka fara ce dan me mace za ta yi gado biyu, namiji ya gado biyu, mace ta yi ɗaya, shi kenan. Ka fara challenging Allah. Wanda ke faɗa da Allah ko ina zai ƙare? Duk sa Ƙaruna da waye da waye sun Fir'auna, duk ba sun yi sun sha ne, sun halaka. Allah tsare mu. Don haka gado an sa masa dokokinsa. Albahas al-thalith ashara, bahas na goma sha sha nawa, 13, fil furudi al-muqaddara fi kitabillahi, wato farallai wanda aka kaddara su ga littafin Allah. Kaga ya ce fi kitabillahi ko? Duk mun karanto kowane farali da wanda zai ci aya, sai ga aya da za ta support, za ta ba da goyon baya. Allah ne ya ce ayi. Al-furudu al-thabitatu bin nafsi sittatun. Farillai da suka tabbata da nassi shidda ne. Mun gane ko? Da guda shidda ne. Wahiya an-nisfu, rabi. Shine farko ko? Ƙarƙashin rabin nan na ga ma akwai formula, muna ta magana ta kullum ko? Ya kamata kowa ya haddace formulan nan, haba da baza. Ya kamata kowa ya haddace. Last week waye ya kana nan? Ba ka nan, kai kana nan ko? Amma dai ka gane haba da baza yanzu. Kuma ka haddace. Da Allah ku haddace mana. A ɗauko ana rubuta. Eh, gaskiya za mu samu more diligent and serious students, haka ya kamata a yi. A ɗauko a rubuta, ka rubuta haba da baza. Da ba ana yin mi sunan shi, dattawa ana karantar da su yaƙi da jahilci ba. Hasa masara, dawa. Yanzu dattafan suke zuwa ko? Eh, muna da ana karanta yaƙi da jahilci. Haka ya kamata ku ɗauko, kowa a ɗauko littafi. Duk wanda yake serious yana so ya koyi karatun nan, to sati mai zuwa in Allah ya kai muna da rayuwa, ɗauko littafi. Ya ɗau exercise kamar da liman ya ce, ɗau exercise book. Ya rubuta haba da baza. Ha ɗin nan gidan nisfi ne. Eh, haba da baza. Haba da bazan nan baya da wani amfani, kawai an haɗa shi da kind of formula ce, wata formula ce na haddace suwaye masu cin menene farillai na gado, kuma suwaye ke cin kowane farali. Shi ne kaɗai amfaninsa. Mun gane ko?
Haba da baza. Gidan ha, dama ha gidan nisfi ne ko? Ya rabi. Sannan shi ha yan karibi Arabic numerals yana gidan mutum biyar ne, yana harafi na biyar. Alifun abin nan, a, ba, ja, da, ha. A, ba, ja, da, ha. Su ne waɗannan. Sai aka ɗauko su, sai aka tsara su nan. Aka tsara su wannan haba da baza ɗin nan. A, ba, ja, da, ha, wa, za. Su da Arabic numerals ne aka keto su. Ko su wanda ya kamata ka riƙe. Mun gane ko? Abajada hawaza. Ko shi wannan ka riƙe. Haka suke ga tsarin abin nan na Larabci. Kowane da a yana representing guda 1, ba yana representing 2, sai ja yana representing 3 ko? Sai me? Da yana representing 4, sai ha yana representing 5, sai wawun baya da ciki. Sai in ma ka riƙe wannan ka yi ƙoƙari. Wannan shi ne foundation babban farko, ka riƙe su. In ka riƙe su, daga gare su ne sai aka yi coining wannan aba da baza. To in ka bi su, ha dama in ka ƙirga can inda muka lissafa yanzu shine na biyar. To na biyar ɗin nan kenan mutane biyar ke a wannan gida masu cin gado. Menene rabon su? Nisfi. Mun gane ko? In ka riƙe wannan ka yi babban karatu. Yanzu da tashi za mu koya riƙe wannan. Mu tashi yau, mu yi babban karatu. Gobe mu ci gaba. Da kullum ake da karatu duka muka man halka ne can da safe. Da sai mu yi ɗaya wannan tak mu kulle, sai mu koma wani wanda darasi ba. Kowa ya riƙe ha gidan mutum biyar, sannan ko rabonsu nisfi. Ha gidan mutum biyar, sannan rabonsu nisfi. Ha gidan mutum biyar, sannan rabonsu nisfi. Mun gane ko? In ka riƙe wannan ka yi babban karatu. Yanzu mun jera su duka, to mu jarraba mun ta yi dai. Mun maimaita, mun nanata, mun maimaita. Babu laifi a ta maimaita ko? To su wane ne mutum biyar ɗin kuma sai ka haddace su. Eh, sai kuma ka haddace su. Uku, abu uku. A mutane nawa ne mutum biyar? Su nawa ake rabon su? Nisfi. Su wane ne mutum biyar ɗin kuma ka haddace su. Aikin ba ƙarami ba ne. Shi yasa karatu yana kana yaro kullum ya fi sauƙi. Eh? Yanzu da kana yaro, da yaro ne shikenan, kayan ajima kana karanta masa cewa mutum biyar ne. Ya haddace. Mun gane ko? Yanzu wanda yaron da zaka tsare shi cikin sati da ya haddace su. Da zaka tsare shi, ka karantar da shi ya haddace. Amma da ni da kai akwai aiki, yanzu mun zama da ta mun zama cefane da wane ne, kuɗin makaranta, za ka sai man fetur, mota za ka sai, yanzu ma wuta ba a kawowa, za ka sai man fetur ga janareto don kai cajin waya, kuma kana son recharge card ma. Kan a cikin yara kuke, to shi kenan. To ka kawo musu next week. A ga haddace su next week ka kawo. Tunda cikin yara kake, mata ka nawa za ka yi mata biyu. To ka gani? Ga mata gwana ta isa ta caza maka ita kadai. Haka ne ko ba haka ba? Da yawan tambaya request. Ko Saliha ce, masha Allah. Amma ko Saliha ce, ai tana tambaya kuɗin cefane. Ko ba ta tambaya kuɗin cefane. Eh, ko Saliha ce za ta tambayi kuɗin cefane. Da Allah shirye da mu. Ina ne jihanka? Ina ne jihanka? Ko Zamfara? Salihatu qanitatun kenan ko? To Allah, to kun ji akwai Saliha a Zamfara, mallam ya gaya maku. Wanda zai ƙara Malam Ibrahim za ka ƙara sai kai can wajen. To su wane ne gidan mutum biyar? Akwai miji, akwai ɗiya, akwai ɗiyar ɗa, akwai shaƙiƙiya, akwai uwa li'abiya.
Kun gane ko? Akwai miji, akwai ya, akwai yadda, sannan kuma ɗan uwa, ya uwa shaƙiƙiya, wal abiya. Su huɗu mata, sai mutum ɗaya ke namiji. A miji shine, a miji. O jikanya. Yawo jikanya. Eh, jikanya. Sai ka ce jikanya, ka san yalla ya sha zuwa Turai, kila mun ta Hausa. Akwai lera Turai. Jikanya. Eh, jikanya. Ita ce diyar ɗa. To kaga wannan biyar in ka riƙe su, to ka tafi nesa ga maganar rabon gado. Ana kawo maka mas'ala, sai ka ga suwaye cikinta, da wane da wane da wane da wane. Wane yana da rabo kaza, yana da nisfi, ko yana da rubu'i, ko yana da thumuni, ko yana da thuluthi, ko sudusi, ko thuluthani. Ba shi ba ne ake yi. To akwai daga annisfu sai ar-rubu'u. Ar-rubu'u shine mi da Hausa? 1/4 shine one quarter. Ar-rubu'u kuma gidan su wane ne? Gidan ba ne. Dama kuma sai mu koma ga Arabic numerals namu. A, ba, ja, da, ha. Da kaga a, ba, ba gidan biyu. Ba gidan biyu. Me nake nufi da gidan biyu? Gidan mutum biyu. Da mutane ne biyu a gidan nan suke gado. Ba gidan mutum biyu. Mun gane ku? Ba gidan mutum biyu. Sannan menene rabonsu? Rubu'i. Rubu'i shine rabonsu. Ana ba su 1/4. In kaga ɗalibin jami'a har ya zo da littafin shi ba, tun kafin da abin da ya rubuta ga ta taking notes is good. Abin da Lima ya ba da shawara kenan kafin ka zo. Kai ma ka ɗauko naka next week, Allah kai mu. Za mu yi ta maimaita har mu samu mun riƙe. Kai da Allah ka kawal da ni. Ni komai dai ne zama ku. Wala Ibrahim. In dai baka littafin ko ga malam can in zai maku to. Ni dai ban da sauran aikin. Eh, to babu laifi insha Allah. Allah shi da bai dan simplify yanzu zai kaɗan zai shi ko ban ma bashi littafi ba, ai shi ma da littafi. Ba risa kana da littafi ko? Eh, kana iya simplify nashi ta yadda yake za ka ƙara simplify nashi akan yadda yake nan. Nisfi, rubu'i, thumuni, sudusi, thuluthi, thuluthani. Kowane sai ka in ka ambaci nisfi sai ka ce nisfi gidan ha babba. Gidan mutum biyar ne, sai ka lissafa su. Rubu'i gidan ba ne, gidan mutum biyu ne, sai ka lissafa su. Waye mutum biyu ɗin? Miji da mata. Azzawju wazzawja. Yana bai da wahala, miji da mata. Amma can baya mun haɗu miji ko can sama aka ce yana samun nawa da? Nisifi. To yanzu in an samu wani mai kare shi, to sai ya turo shi ƙasa, sai ya dawo rubu'i, one quarter. Kun gane yadda abin yake ko? Wannan shi ma is very important ka fahimci wannan, shi ba sai ka haddace, fahimta ce. Ka ga miji an ambace shi can gidan nisbi, shi kaɗai ne namiji ma cikin su, saura duk mata ne ko? To kuma yanzu gashi cikin rubu'i kuma aka sake cewa miji da mata. Me yasa miji ya fi yaron sau biyu? Can kila ba wanda zai hana masa ya ci, ba ɗa namiji, ba ɗiya, saboda haka sai ya ci nisfi. To amma aka sauko ƙasa sai a bashi rubu'i. Me yasa za a bashi rubu'i? Kila akwai 'ya'ya cikin masu cin gado, suke hana shi ya ci nisfi. Wannan in ka riƙe, ka riƙe shi ka fahimta. Mun gane ko? Principle na rabon gado kenan, basic principles. To daga nan fa mun yi ha, mun yi ba, sai me? Sai alif. Sai alif. Ha, ba, mun yi ba, jan alif ɗin da aka yi.
Ba ɗin nan, alif ɗin nan. Akwai alif. Eh, akwai alif. Mun gane ko? So gidan mutum nawa ne nan? Gidan mutum ɗaya. Dan a ba, ka gani gidan mutum ɗaya ko? A, sorry, gidan mutum a nan ne yake. To mutum ɗaya ne ke cin gado a nan. Mene suke samu? Mai gadon? Sumuni. 1/8. So ko ka san kuma, ko ka san gidan mutum nawa ne, to sai kuma ka san, sai ka koma sama kuma ka san nawa ke ya kamata ya ci. Wane ne gidan? Ya zaujatu. Za a bata sumuni in akwai ɗa mai kare ta. Idan mutum ya mutu, ya bar mata, ya bar ‘ya'ya, ko da uwa da uba, to nan ita mata ba ta da ikon cin mata sumuni. A'a, za a rubu'i take ko? To sai ta dawo sumuni tunda akwai ‘ya'ya. Mun gane ko? In ba ‘ya'ya tana nan gidan, eh? Tana gidan ba, sai ta samu matsayi ta koma sama. Za ta sauko ƙasa ba. So alif gidan mutum nawa? Menene rabonsu? Sumuni 1/8. Shine masu shi wannan, saboda yawanci an yi mutuwa a bai ya'ya da abin nan, kowa ma sani zaure ko tumuni tumuni a ce ai rabon mata tumuni ne. Ba tumuni suke faɗi ba. Allah ya baka je zaure ka yi karatun zaure. Eh, da ka san tumuni tumuni sai ka san shi ba shi komai sai ya nashi. Eh, sumun sumun akwai wahala ko sa, don haka a Hausa babu sa. Yanzu sai ce ma samar dani, amma ba samar dani, as-samaru sa, as-samaru dani. Wa min sharrin nafasati, amma sai ce nafasati. Ya ba yake baya son ya wahal da kansa. Eh, kuma me haka na samu wani bamisiri a cikin harami, mun yi itikafi da shi. Dace, me yasa kuka bata larabci? Yaro ne ƙarami. Me yasa kuka bata larabci? Kun zo duk larabci kun mai da shi gargaliya kamar pidgin. Kuna ku is the worst. Dan ka iya larabci fusa, classical Arabic. In ka gaba Misiri ba za ka iya magana da shi ba. Sai distorted larabcin kwata-kwata. Yace, me yasa kuke haka? Sai ce jariyan wara as-suhula. Wai neman sauƙi. Ya ce Allah sauke ku ba ta abu, eh? A duk ƙasashen Laraba ba ka da za ka je ka ga fusa ana tsakanin mutum da mutum ana larabci irin na littafi. Babu, duk ƙasashen Larabawa. In ka je daga ka je shi a da ka je shi a masallaci, in liman na huɗu ba nan zaka ji tsantsan larabci na littafi, fusaha ake ce masa, classical Arabic. Ko kuma gidan rediyo, al-iza'at, ya labarai. Shikenan, ko akwai wani liman? Ko a rubuce ko? Eh, to amma na magana haka babu. Babu. Ba inda zaka je kasu ko wurin ofisoshi ka je, sai dai a rubutu, amma ofis ma sai ka je ba za su yi magana. To ai ƙasar da mun yana aikin aiki hajji, mun je nan waje, in ka je ka tsawanta yin larabci ba za su fahimce ka ba. Ba sa yi. Dole ne sai a yi larabci na ƙwarai. Amma dai in dai tsakaninsu ne, amiya suke duka, har Saudi Arabia duk haka suke. A wata rana an samu ɗan matsala da alhazai a airport. Aka keeping alhazai waiting. I was part of the flight. Muka daɗe wajen awa nawa ana zaune, to sai muka tashi mu ce ya kamata mu je a yi magana. Aka je aka samu wani daga cikin officials na airport. Da yake reporting sai yake cewa wai ga wani nan ya zo daga cikin shugabannin alhazai, wa huwa yatakallam bil fusaha, sai da ma ya faɗa wai yana magana ne da larabci na littafi. Don da su ba su san larabcin littafi ba. Sani ba. Haka suke, duk an ɓata larabci duka, duk ƙasashen Laraba haka ne.
Turanci.
Allah sawaka. Queen. Quip. Oh, quit. Ah, shi kenan, mutane da sun zaura ga yake. Abin da yake rubuce ba a sa amfani da shi. Don mu koma ga littafi. Mun yi nisifi gidan mutum biyar. Mun yi rubu'i gidan mutum nawa? Mutum biyu. Yanzu kuma mun yi alif dai ko? Gidan mutum ɗaya. Wane ne mutum ɗayan? Mata aure. A gidan ba mutum nawa muka ce? Mutum biyu. Da wane ne da wane ne? Miji da mata da ya fara gabatar da miji. Miji da mata. Su suke cin nawa? 1/4. Can gidan farko, gidan ha, gidan mutum biyar. Me suke ci? Nisifi 1/2. Rabi. Su wane ne? Miji, ɗaya, ɗiyar ɗa, ‘'yar uwa shaƙiƙiya, ‘'yar uwa labiya. An riƙe, Malam Ibrahim? Ibrahim biyu da kai nake, ba da wannan ba. Ka riƙe? Da. Eh, ai rubutu. Ai daga insha Allah daga next week za mu haɗu, kowa zo da littafinsa. Kai ka wuce. Sai dai kai matsala kai yanzu da zaka ce za a koma jami'a, university. Inda za mu baka kenan. Da kowa zo da littafi. Allah kai mu next week. To daga nan sai an-nisfu, ar-rubu'u, as-thumun. Shine mai thumuni ko? Sai as-thuluthani. Menene thuluthani? Two third. 2/3. 2/3 gidan wane ne? Gidan dalin ha ba da. A ba ja da. Gidan huɗu. A ba ja da. So gidan mutane huɗu ne. Ha ba da. Ni kalmar da ba san kace gidan mata, gidan masu gado mata. Yawa gidan mata da wasu gabe da daɗi. Amma gidan masu gado mata. Eh, duk mata ne gidan nan. Da dukkan su mata ne. Taron mata ne. Ka riƙe wannan, gidan dal gidan mata ne, gidan taron mata, sorry. Gidan masu gado mata, gidan dal. Su nawa ne? To kun yi, eh? Su nawa kenan? Su huɗu. Su huɗu shine da ya kaɗa faɗa ya ce su huɗu. Gidan mutum huɗu ne. Duk mata, ko dai ‘ya'ya mata biyu da abin da ya sama, ko kuma ‘ya'yan ɗa biyu abin da ya sama, ko ‘yan uwa shaƙiƙai biyu abin da ya sama, ko ‘yan uwa li'abbai biyu abin da ya sama. Gidan dal kenan. Ya sa malam ce gidan mata masu gado. Dal gidan taron mata ne masu gado. Su suke samun nawa? Thuluthani, two third. Shi ne me? As-thuluthani. Ka san thuluthani, yaro? Baka sani ba. Daga riƙa zuwa makaranta za ka sani insha Allah. As-thuluthani. To din da haka mata sun zo da yawa, sai a ce a ba thuluthani. A ba su thuluthani. Dukkan su sai a ba su, kamar taron matan aure. Macen aure kan ci in ba ɗa, inda ɗa sai ta ci 1/8. To kuma duk yawan su, in sun yawa ma, ko su huɗu ne, su ne za a ba su. Ko su huɗu ne, duk su ne. Eh, ta kaɗai ce ta yi sa'a. Za a dukiyar nan duka a raba ta. I total, I value nata duka, I total. Wa alaikum salam.
Eh, akwai wanda ya kare ta ba? Eh, daga rubu'i. Eh. Duk sumuni za a ba su. Duk shi ne.
Sai a raba shi gida huɗu.
Ya raba musu bisawiya.
Kowace guda za a ba.
A ina. Za su raba bisawiya. Sai su raba daidai. Idan miliyan 8 ne, su takwas nawa kenan? Wasu huɗu kai, sorry. Tunda ba aure mata takwas. Su huɗu kaga miliyan biyu biyu. Mun gane ko? Idan kuma miliyan 100 ne, su huɗu nawa? 25 biyar. Kaga ta take ko sai zuwa Dubai kasuwa. To dan haka su mu ne mata haƙƙin mace ne ta aure. In akwai ‘ya'ya su ne, in ba ‘ya'ya sai ta koma sama. Ta koma gidan ina ne? Gidan rubu'i. Gidan rubu'i 1/4 gidan wa kenan? Wani gida ne rubu'i? Gidan ba ne, yalla bai. Eh, ya ba biyu ba shi ba ne dama. Eh, gidan mutum biyu. Ba gidan mutum biyu. Ko ba haka ba? Eh, gidan ba ne gidan mutum biyu. Azzawju azzawja ko? To muna ina ne? Sulusani ko? Eh, mun ƙara sulusani gidan dal. Suna da me sulusani ne rabon su, kuma sun su nawa ne? Su huɗu. Kuma duk taron mata ne. Ko dai su zama ‘ya'ya mata biyu da abin da ya sama, ko su zama jikoki na wajen ɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biyu da abin da ya sama, ko kuma su zama ‘yan uwa shaƙiƙai mata biyu da abin da ya sama, ko ‘yan uwa li'abbai mata biyu da abin da ya sama. Eh? A ba da ummi. Ba da ummi. Ka hakimi ka gane? Ko ya hakimi ka makara. Ka makara mai introduction naka. Eh? Eh, ka san shaƙiƙi yana kange. Akwai inda suke taruwa, akwai inda kuma wani na kange wani. Ka gane? Yana can ciki za ka ga wannan. Akwai inda suke taruwa masu haɗu su yi gado, da luɓi da shaƙiƙi. Duka yanayi ne na su ke cikin gadon. Yanayi ne su ke cikin gadon. Akwai kuma wanda za a kore shi. To mun gama sulusani ko? Sulusani gidan dal gidan mutum huɗu. Yanzu mun dawo as-sulusu. As-sulusu one third. As-sulusu gidan wane ne kenan? Haba da ba. Mun samu sake dawo ma ba. Eh, haba da ba da kuma dama ba din na biyu ne ko a ba. So su ma su biyu ne. Su ma su biyu ne. Mun gane ko menene rabon su? Thuluthi 1/3. As-thuluthu. As-thuluthu wa thuluthu kathir. Mun gane ko? Thuluthi gidan mutum biyu, da wane da wane? Akwai uwa, sai yan uwa lu'ummai. Shi ma nan taron mata ne. Uwa da ƴan uwa lu'ummai. Ga mutane haka yanzu suka shigo. Sun hito. Uwa da ƴan uwa lu'ummai. Uwa da ƴaƴanta lu'ummai kaɗai. Ba shaƙiƙai ba. Mun gane ko? Su ne suke cin sulusi. Ina maka ambaci uwa ko baccin nan? Ba mu kawo ba, ba mu kawo ba, ba a zo wurin ba. Ba mu zo ba, gashi na shi za mu yi yanzu. Eh, mata da miji ne wancan. Eh, uwa ba a yi maganar ta ba, sai nan muka fara maganar ta. Sai nan ne muka fara maganar uwa gidan sulusi. Mun gane ko? Allah ka ba mu fahimta. Shakautu ila waki'in su'a hifzi wa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal ilma nurun Min ilahi wa nurullahi la yutal asi. Abu Hanifa ne shin ko? Yace kai, Abu Hanifa shi yana hadda bai haddacewa. Sai da take zama. Sai je wurin malami, sai ana ce masa Shafi'i ko? Yawa, Imamu na Shafi'i. Imam Shafi'i shine ɗalibin wannan Wakiyu. Waki malamin sa ne. Yace na je wurin Waki na kai ƙara, ce ina hadda ba ta zama. Shikenan, wa arshada ne, sai ya shirye da ni ila tarkil ma'azi, cewa ka bar sabon Allah. Ka bar sabon Allah in kana son kai hadda photographic, retentive and photographic memory, to ka bar sabon Allah. Yace kaga shi ilimi falala ce daga Allah, kyauta ce daga Allah. Iko kyauta Allah ba a ba mai sabon Allah. Mun gane ko? Ai akwai aiki ko? Akwai aiki a ramma, sai dai ka shige ɗaki ka zauna ta kama to. In dai Abuja kake, in dai Abuja kake, in baka hankali ba ka gara karatu na kana hata ba ka saba ma Allah ko ka ga saban Allah. Sai kuma mai sauƙi ko ba haka ba? Eh, ne Abuja ce sharrin ta. Inna lillahi. Ka ga matsala ko ka juya ka ga ta yi. Ka hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya sauwaka. To ina ne muke? Gidan sulusi ko? Gidan sulusi uwa ce da wa? Uwa da ‘ya'ya lu'ummai. To yanzu kuma sai ina za mu kama? Eh. Da ‘ya'ya lu'ummai.
‘Ya'yan da kuma ta haifi ya. To, mai ba shi ne wanda aka haɗa uwa guda ba da su? Ba su ne ba?
Su ne.
Mai to an ce uwa. Kuma a'a, aka da ya. Ai ga mai to ai ƴaƴa ba ta haɗa uwa da ƴaƴanta. Ai mahaifiyarta ita uwar, ai kakannin ƴaƴanta.
Ita dai uwa ake magana. Ɗanta ne ya rasu, ita uwai. Ka gane, ɗanta ya rasu, ba mijinta ba. Ɗanta ya rasu sai ya bi uwar shi, da ya bi uwar shi kuma sai ya bi ƴan uwa lu'ummai, ba miji, ɗanta ne ya rasu. Eh, ka gane bambancin? To ina ne muke arma? Sai gidan za. Gidan za, ha ba ha ba, sai alif ba da ba za. Gidan mutum nawa? Sannan menene suke ci? Sudusi, as-sudusu. Aba da baza, as-sudusu. Mun gane ko? Ka gane to ba ko kana da bacci? Eh. Haba da baza, so mun kai na ƙarshe za. So ka riƙe wannan haba da baza, haba da baza, haba da baza. Shine farko, sai ka riƙe wannan formula ɗin tukuna. Sannan sai ka dawo kowa ka gano kowane gida menene rabonsu ko mutane nawa ne gidan. Shi mutane nawa gidan yana ma sauƙi ko in ka riƙe haba da bazan. In ka riƙe kuma ka riƙe wannan aba ja da hawaza.
Shi ne nake son ce. Kenan wannan ya kamata a fara.
Wannan shi ya kamata ka fara riƙewa. Aba jada hawa ha wa aba jada ha aba jada ha. Da su ka kamata ka fara riƙewa kafin ka zo haba da baza. Dan da shi ne za ka gano kowane gida mutum nawa ne. Mun gane ko? Da kira sallah ladan. To gidan za ko? Gidan mutum nawa?
Bakwai. Sannan menene rabonsu? Sudusi. 1 bisa 6, 1 over 6. To su waye gidan mutane bakwai ɗin nan? Nan da gizo ke saƙa. A nan da gizo ke saƙa ko? Mutane bakwai su waye a gidan zaira? Can karatunmu na zaure da ce zaira. Al'abu, al'ummu, aljaddu, aljaddatu, bintul ibni, da al'uktu lil abi wal akhu lil ummi. Su bakwai ko? Suna da yawa wannan gida. Na farko shine wani ne? Al'abu. Sai wa? Aljaddu. Sai wa? Al'ummu. Sai wa? Aljaddatu. Kaga hudun nan ka jera su tare. Uba da kaka, uwa da kaka, ka samu huɗu. Mun gane ko? In ka samu huɗu, uba da kaka, uwa da kakanya ko? Ba ka samu huɗu ba? Saura biyu. Biyu ne su ne suwa? Saura uku kai, su bakwai ne. Sai bintul ibni, biyar kenan. Sai al'uktul abi, ‘yar uwa ta wajen uba, sai ɗan uwa na wajen uwa. Su ne su bakwai. Dukkansu suna cin nawa? 1 bisa 6. Shi ne rabonsu. Za a buge kan su, in ji masu fikihun zaure ko? Sai ka buge kan dukiya da shidda. Ka gano nawa ne kowa zai samu. Mun fahimci karatun nan sosai. To mun ƙare da ashabul furudi ko? Al-furudi wa ashabuha, haka ya kamata hadin ɗin ya zo. Al-furudu wa ashabuha, farillai da masu farillan. Al-furudu wa ashabuha, farillai da masu farillai. Kowa ga abin da yake abin nan. Hakimi, wanda ka riƙe ko ɗaya baka riƙe ba? Azzauja wa zauja, to wani gida take? Kai ƙoƙari. Miji da mata, nace kai ƙoƙari hakimi, amma wani gida ne? Me wani gida ne suke kuma nawa ne suke, nawa ne rabon su? Baba ne dan gizo ke saka ba ladan. Eh, ka riƙe azzauja wa zauja, ka san mata da miji dan da ka riƙe ko? Ina ne gidansu? Gidan ba mutum biyu. Eh, me rabon su kuma? Azzauja wa zauja, me rabon su? Rubu'i dai. Kama kamu daji yaran ma. Rubu'i, eh? Ok, kamar yadda kace 1 bisa 3. 1 bisa 4 shine rubu'i. Azzauja wa zauja. Ka gane hakimi? Azzauja wa zauja, eh, 1 bisa 4 dai, ba huɗu ba. 1 bisa 4. Mun gane ko? A ƙalar arrahabiyya. Mun gane ko? Wani littafi ne, arrahabiyya. Ya waƙe abun. Fal fardu fi nafsil kitabi sittatun, la farda fil irthi siwa halbatta, nusfun wa rubu'un thumma nisfur rubu'i, wa thuluthu was sudusu bi nassi shar'i, wa thuluthan wa huma tamamu, fa hafaza fa kullu hafizin imamu. Malamai kenan sun waƙu, malai ce sun waƙu. Eh, malamai kenan, magada annabawa masu ƙoƙari. Yanzu sai bacci yaran ma. Ina da a ci to a ta bacci hakimi. Ya ce ka ga farillai a cikin abin da ya zo ga ƙur'ani, nassin ƙur'ani, to guda shidda ne. Su ne muka yi su can sama ko? Ya ce babu wani farali fa in ba su ba gaba ɗaya, shine albatta. Gaba ɗaya babu wani farali in ba su ba. Allah ne ya tsara da kanshi. Mun gane ko? Ya ce nisfun shine rabi, rabi gidan a'a, gidan ha. Sannan sai a wai na son mu bi baitin ne.
Nisfun wa rubu'un, sai rubu'i. Rubu'i gidan wa? Gidan ba. Eh, thumma nisfur rubu'i. Menene nisfur rubu'i? Rabin rubu'i 1 over 8 shine tumudi, inji mutanen zauri. Mun gane ko? Wa thuluthu, sannan ɗaya bisa uku. Wa sudusu, sannan ɗaya bisa shidda. Wannan ya ce bi nassi shar'i, da nassi na shari'a, ba da ka aka faɗa ba, bi nassi shar'i. Mun gane ko? Wa thuluthani, menene thuluthani? Biyu bisa uku gidan wane? Eh, thuluthani gidan taron mata. Gidan taron mata shine wani gida, wani harafi? Da. Wahu tamamu. To da wannan ne wannan abin nan sun cika. Farillai da aka yi na gado sun cika. Mun gane ko? Fa hafaz, ka kiyaye su, ya kai ɗalibin karatu, ka kiyaye su. Fa kulli hafizin Imamu. Kaga duk mai kiyaye abubuwa to liman ne fa, ya shugaba ne. Mun gane ko? Idan abin da kake kiyaye to ka zama shugaba, ka zama hakimi. Eh, ya wuce hakimi ba yi. Mun gane ko? Fa kullu hafizin Imamu. Shi yasa turanci aka ce readers are leaders. Eh, masu yawan karatu shugabanni ne. In kana yawan karatu, da ka zanna magana ɗaya, kayan ajima sai ga hikimomi na ta fitowa bakinka. Amma ya ba karatu, to kai kadai tunaninka, experience naka, rayuwarka shine wannan wani abu ne. Amma kana zama in kana ci karance karance, to da ka zauna za ka yi magana, kayan ajima sai ka ce wannan, sai ka ce wannan, sai ka ce wannan. Ai wani ma ya ce, wani malami ya ce, wani mai hikima ya ce. In ma kai dan boko ne, aka karanto su Karl Marx, su Aristotle ne ko Plato, wani psychologist, wani ba America, ya ce kaga zaune gari banza, ya zaune gari banza da bai sa'a, bai da sana'a, to su ne suka fi kowa haɗari a cikin kowane gari. Ya zaune gari banza. Kaga ai gaskiya, ba nasin Qur'ani ba hadisi ba. Eh, amma nan psychology ya faɗi gaskiya. Domin zanne gari banza ana tada rikici, to shi zai fara samun shago wani ya fasa, ya ɗebi abin da zai ɗiba sa wuta. Eh, kayan ajima, kayan gari ya yana zuba. Daga zuciya sai shiga mota sai ƙauye. Zanne gari banza kenan. Mun gane ko? Shi yasa zaune gari banza ba su da wani amfani. Ka diba ka gani duk shiga gidajen da ake yi. A je a ɗauki wannan 'yan abin da mai sunansu masu bola bola ɗin nan. Da wani ya ce 'yan baban bola sun shiga gidan shi, abin da suka yi kawai, kun san abin da suka yi? Duk tukane shi na tuwo suka kwashe. Ka san da ji wanda satar babban bola ce ko? Tukanen tuwo gaba ɗaya suka kwashe masa.
Ko a cikin ƙauyuka abin da ke faruwa, abin da ya sa matsalar wannan daban da za ta wahala kawo. Ai mafi yawanci su yanzu kamar daga cikin makiyayan, ai masu dukiya ba su yadda da yaran da suke.
Shi ne zane gari banza kullum.
Da ran za ka sami su yaran, in Allah ya sa ka kiwo, ba za ka ba abin su ci. Amma da dare ya kula sun zai karɓi.
Sai ɓanna. Eh.
Iyayen su ba su yadda da su, iyayen gidan nasu da suke martaba su kuma ba su yadda.
Allah tsare mu da zane gari banza. Eh, zane gari banza ba su da amfani. Wani baban bola a garin fa, a kala da masallacin mu na garin fa. Ya hito masallaci haka da jijjihi. Sai ya suke baban bola da buhu. To shi yana kiwon kaji hada yaya. Ƴaƴan ka hada kazan hada ƴaƴanta. Kawai sai ya kama ta yana sai ya sa cikin buhu. Shi kuma yana zuwa sai ya ce ci cikin buhu, sai ya ce juye ka bani da kaza ta. Ya juye juye ka bani kaza ta. Eh, baban bola. Sai ya juye, yana ga sai gaddama ce kai na ce ka juye. Eh, kai mallam ya juye sai ga kaza ta hito da ƴaƴanta. Ba su da wani amfani.
Ka jefa cikin jika. Allah ya taimake da babban yana kallon. Ali a duba mai ya kare.
Haka suke yi.
Haka suke yi. Eh, haka suke yi. Wajen ƙarfe 2 na dare a garin fa, akwai wani shugaban abin nan, ɗan prison, masu gadi suna gadi. Wani ya fakin mota shi can kusa da gidansu. Kuma ɗayansu ne fa, ɗayan cikinsu. Kawai suka zo da dare za su kwankwace ta. Da dare za su kwankwace motar. Suka hango su kawai suka to duk suna da bindigogi. Ɗaya da kuwa ɗaya haba sai gudu suka biyu su a guje. Sai suka ruga. To haka suke ko ina. Allah tsare mu. Yasa wanda bai da aiki ai lalura ne ga society. Yasa ana cewa Allah ji kama da ba dai ya mutu ba. Yasa El-Rufai yasa Tyson garin nan. Ya ce Abuja is going to accommodate everybody, but of course it cannot accommodate somebody who has no job. Kowa zai samu wurin zama Abuja, amma banda wanda bai da aiki, wanda gari banza. Yanzu ba an bola ba za su samu wurin zama ba. Kaga duk ko ina zama sai sata. To Allah shirye da mu. Da sauran lokaci ladan. Minti 2. To mu kwana na akwai wani faradi, wani farali wanda ke baya cikin shiddan nan. Alfardu as-sabit bil ijtihadi. Wannan sahabbai suka sanya shi. Ijtihadin sahabbai ne. Mun gane ko? Suka sanya wannan farali. Sai ya zama na nawa? Sai ya zama na bakwai. Don Allah ya kai wani sati shine za mu ji wannan farali. Mun gane ko? Eh, wato akan ɗauki sulusu wani ake cewa sulusul baƙi. Eh, sulusul baƙi. Idan mutum ya mutu ya bar matarsa, ya bar uwarsa, ya bar ubansa. Koko mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar ubanta. To nan uwa ana cewa za ta ɗauki sulusul baƙi. Amma ideally bai kamata ta ɗauki sulusi. Under normal circumstance uwa tana ɗaukan sulusi ne, sulusi na ra'asul mali, dukkan dukiya duka za a tara ta a bata sulusi. Amma a nan sahabbai suka ce a'a, in an ɗauki za ta yi uba, za ta yi abin nan, uwa za ta yi uba. To kuma Qur'ani ya ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzal unsayni. To ba daidai ba ne a ce uwa ta yi uba gado, tunda ar-rijal qawwamun 'ala nisa'i. To sai suka yi ce a to ta ɗauki sulusul baki, sai a ba miji nashi, sannan kuma sai a dawo ita a ba ta ɗayan sulusi. Ba dukiya ta rage ba, abinda ta rage za su raba da miji, to sai a ba ta sulusi, shi kuma miji a bashi. In an kasa shidda ne, ya buga shidda, shi miji zai ɗauki kashi uku, uwa za ta ɗauki kashi ɗaya, shi kuma ya ɗauki biyu. Kaga ta ɗauki sulusul baki. To shine za mu yi magana shi in Allah kai wani sati. Allah kai mana rayuwa. Allah taimake mu. Sannan akwai wani abu guda, shi karatun da sai mai zuwa kullum, amma wanda yake on and off, sha ruwan tsuntsaye, sha a ganka, sha ba za a ganka ba, to kai ba da wuya ka kama wani abu. In kai aika tafiya can, in ana maganan baya baka sani, baka san me aka yi bayan ba. Wancan sati an yi kaza, an yi kaza, kai baka sani ba. Kamar lissafi ne ko? Idan baka san baya ba, baka san tushe ba, an zo ana ta magana kuma ana referring ga jiya ko shekaran jiya, kai baka sani ba. In zai bi wa? To ana magana inda ba YouTube ne, babu waɗannan abubuwan aran ma. Wannan ba yanzu kuka fara sau da akwai su duba bi da uku wace. A ƙwarai, a wanda suke son su, ai wani yana rasa karatu saboda lalura, sai ya bi ya ga me aka karanta, ai yana taimako. Wanda ya biya kyauta. Mun gane ko? Amma wanda ya aka yi karatu ɗaya, biyu, uku, huɗu da shi baya nan. Da yasa zama karatu cikin aji haka ya yi daɗi ko? Eh, yanzu kana ana ganewa. Za a yi tambaya, wani zai fi wani abu da shi, sai ka riƙe wani abu. Shi daɗin karatu cikin mutane ya fi wanda za ka yi, ya fi wanda za ka yi kai kaɗai. Karatu kai kaɗai wahala gare. Amma da an yi ka zo cikin aji, to shikenan sai ga in malami ya lakca ma, inda za ka je lakca malami aji, In an zo kana rubuta jira wata sai ka tuna abin da malami ya faɗa. Amma ka kaɗai ne ka ta karanta ba ka gane ba. Nazari da yawa shine ya kamata. Wannan bata shi a gaskiya aran ma. Allah ta'ala ya mana taimako. Abin da faɗa daidai Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya gidajensu asibitoci Allah ka ba su lafiya. Mu da muke na masallaci, duk wanda baya lafiya cikin mu, ciwo ƙarami ko babba, ya Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka zana da ƙasar nan lafiya. Allah ƙasar mu ba ta da lafiya. Akwai fitintunu. Fitintunu da ƙasashen waje. Tura su ce ba a wannan, su ce a yi wannan, su ce an hana wannan, yanzu ma su ce kada a yi shari'a. Saboda me? Saboda ƴan uwansu nan sun kai musu ƙara. Ana kaza, ana kaza, ana kaza. Allah ka mana maganin su duka. Ya Allah ka mana maganin su. Nan ga ƴan bandit, ga ƴan Boko Haram. Duk fitintunu kullum Arewa ta zama abin tausayi. Ya Allah ka mana magani. Ya Allah ka mana magani. Ƴaƴanmu maza da mata Allah ka shirya su. Ka sa musu albarka. Tsare su daga sharrin shaiɗan, sharrin iblis, sharrin miyagun abokai. Masu aure cikin su Allah ka ba su mutanen kirki, mutanen ƙwarai za su taimaka musu ga tsayar da addini. Magabatan mu, iyayenmu da kakanninmu, Allah ka gafarta musu. Allah ka yafe musu. Allah ka haɗa mu da su cikin firdausi. Allah ka zana da ƙasar mu lafiya. Allah ka zana da arewa lafiya. Ka zana da ƙasar mu lafiya. Allah mai nufe mu da sharri ka mana maganin sa. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين كيدا فرد كيده عليه. اللهم من كادنا فكده ومن مكر بنا فامكر به. اللهم من كادنا فكده ومن مكر بنا فامكر به. اللهم من كادنا فكده ومن مكر بنا فامكر به. اللهم اجعل تدبيرهم تدبيرا عليهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدبيرا عليهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدبيرا عليهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Allah shirye.